To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, duk lokacin da ɗan adam ya ɗaga hannu ya roƙe shi, alƙawarin Allah ne zai ansa maka. To sai dai kuma ansawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa ɗan adam, to tana da wato wajahi daban-daban. Ɗan adam bai isa ya faɗa wa Allah mai Allah zai mar ba, domin baka isa ba ai. Wanda ya isa shine Allah, shi zai faɗa maka abin da zai ba. Baka ƙaunar kanka kamar yadda Allah yake ƙaunar ka. Don da kana da ƙaunar da ya wuce ƙaunar da Allah yake ma, da ka halarci kanka. To amma baka da ita. Wanda ya halicce ka shine Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya fi kowa sanin me ya dace da kai. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikima nashi sai yayi wa ɗan adam wasu tarnaƙi a rayuwa, ya kuma buɗa masa wata hanyoyi don ɗan adam ya samu kaiwa gaci, kuma ya zan bai wuce gona da iri ba. Don wuce gona da iri kan lalata shi. Kan nan kuma idan ɗan adam aka bar shi kullum a cikin tarnaƙin kuma, sai kaga ɗan adam kuma ya lalace. Sai zama rayuwar ɗan adam tana da tarnaƙi kuma tana da sarari duk a lokaci guda. Wanda ya maka wannan shine Allah. Shi yasa akwai abin da duk ko da ka so kai ba za ka iya ba, saboda yanayin halitta ka bai baka damar kai ba. Giwa takan sa hancinta ta ture bishiya saboda Allah ya ba ta ƙarfin da za ta yi haka. Kura takan ci mushi duk lalacewarsa ko da yana tsutsa. To haka ma ungulu, irin halittar da Allah ya mata tana iya juriya wannan abincin ba tare da ya mata illa ba. To amma kai kuma da kake ɗan adam ba ka iya yi, ba ka iya tura bishiya in ta riƙa, sai ka yi amfani da wata ala ko ka nemi taimakon al'umma. Sannan ba ka iya cin abinci sai yana da wasu irin sinadaran da za su iya taimaka maka. Idan ka ci abin da kura take ci sai ka mutu. Ita kuma in ta ci sai ta yi wa Allah godiya, ta samu rayuwa a wannan ranar, sai kuma Allah ya kai ta na gobe.